والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan sai an ƙara shi kaɗan, volume ya yi low da yawa. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Alhamis, 15 ga watan Ramadan, ya yi shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ko 6 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yake haɗa mu a wannan lokaci domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai tarin albarka. Da hakan muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ni'imomin da ya mana. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin bayin da yake ‘yantarwa a cikin wannan wata mai albarka. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa da siffofinsa mafiya kyawu, muna kaskantar da kawunanmu, ya ji kanmu, ya tausayinmu, ya saukar mana da ruwa. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Jiya mun tike ƙarshen aya ta 3 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Humaza. Yau da ikon Allah za mu ɗora kan aya ta 4 kenan. Malam, sai ka fara daga farko.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلدا. كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة، التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة، في أمد ممددا.
Na'am, jiya mun faro tafsirin wannan sura mai albarka, sai lokaci ya ƙure mana. Mun fassara wannan ayoyin guda uku daga farkon sura, cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa: wailul likulli humazatin lumaza, azaba ta tabbata a duk mai kibce da yakushe. Wannan siffofi ne na wato ‘yan wuta. Kamar jiya mun yi bayani filla-filla abin da ake nufi da humaza da lumaza, alhamzu da allamzu, ko ya zanto dai ƙarshen abin gaba ɗayansu dai munafunci ne. To kaga siffa ta munafunci kuma ita ce siffa babba a wurin ‘yan wuta, domin Allah ta'ala ya ce: innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, lalle munafukai suna can ƙarƙashin wuta a wurin yi musu azaba. Wato wutar su ta fi ta kowa can ƙasa, ita ce ta ƙarshen ƙasa kenan. Duka nau'o'i da ake azabtar da mutane, kafurai gaba ɗaya su haddasa Fir'auna, suna saman wato kafurai, suna saman munafukai.
Saboda menene? Su kafirai sun fito fili kawai, kaifi ɗaya ne. Shi ko munafiki yana cutar da musulmi, kuma a zuciyarsa shi kafiri ne. To kaga laifi biyu gare shi. Wannan siffofin Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa mai yin su kuma shine wanda yake tara dukiya, shi ke tara dukiya, allazi jama'a malan wa addada. Shi ma mun yi bayani filla filla jiya. To da shi din ake, sai Allah ce yahsabu anna malahu akhlada, yana zato wannan dukiyar da ya tara za ta dawwamar da shi, alhali ba haka ba ne ba. To ana sai Allah ta'ala ya kawo harfin zajar, wato tsoratarwa, tsawatarwa, sai ce kalla a'aha la yunbazanna fil hutama. Wallahi tabbas wannan mai wannan siffofin Allah ta'ala sai da ya rantse ya ce wallahi za mu jefa shi fil hutama, a cikin wato wutar hutama. Wannan yana ɗaya daga cikin sunayen wuta, kamar sura ta gabata hawiya ko fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya. To ita ma wannan wa ma adraka mal hutama, wa ya sanar da kai wace ce al hutama? Sai Allah ta'ala ce narullahi al muqada, ita ma wutar Allah ce wanda aka hura tuntune. To a nan Allah ta'ala ce za a jefa shi cikin wuta mai sunan hutama. To me ake nufi da alhatamatu da larabci? Alhatamatu wato wuta ce wanda take kakkarya komai. Yanzu idan ka kakkarya abubuwa sai ka ce hatamtuhu, ai hatamtu shay, na karya abu, na kakkarya shi. To shine hatam. To ita wannan wuta ana jefa mutum a cikinta, wato ƙasusuwansa za ta fara kakkaryawa gaba ɗaya. Duk inda ƙashi yake sai ta karya shi. Idan ta kakkarya ƙasusuwa, shi yasa Allah ta'ala ƙarshe yake cewa allati tattali'u ala al-af'ida, wato wanda take leƙawa har zuwa zukata. To kaga zuciya tana cikin me? Tana cikin ƙasusuwa na ribs. To idan ba a kakkarya su ba, kenan za su kare wuta zuwa ga zuciya. To sai Allah ta'ala ya ce allati tattali'u ala al-af'ida, wanda take leƙawa har tana kai ziyara har zuciya. To ita wannan wuta ta hutama wato dangogin wutar jahannama ne. Wuta ce mai tsananin bala'i ita ma, kamar wancan da aka faɗa hawiya, ita ma wannan wuta ce mai bala'i. A nan malai ke cewa kalla harfu zajir warada, wato wannan kalla duk inda take zuwa galibi tana zuwa akan mai tsawa, wato kamar a tsawatar da mutum, ana so a gaya masa wani abu don ya tsorata, ya san wannan abun da gaske ne ba da wasa ba ne ba. To shi yasa a larabci ake kawo kalla ko kuma kashedi. Yanzu mutum sai ma wani abu, kana so ka ce kar ka sake, da larabci za ka ce masa kalla, kar ka sake, kaga warning kenan. To lafazi ne wani kuma lokacin yana zuwa akan kamar sharar fage, a ce a'a ha wani abu za a faɗa kenan. To tana dan da ma'anoni da yawa. To shi yasa malai ya ce a nan abin da ake nufi kenan da ita, wal muradu bihi huna ibtalu ma tawahhamuhu hadha al maghrur, wato ɓata duk abin da wannan maghrur ruɗaɗɗe wanda yake ganin dukiyarsa za ta dawamar da shi, wato ɓata duk abin da yake tuna, tun da ya ce ya sabu anna malahu akhlada, sai Allah ce kalla, ba haka ba ne ba, ƙarya yake, imana dukiyar ba za ta dawamar da shi ba. To shine amfanin kalla din. Min husbanihi anna malahu sayakhludu, wato cewa dukiyarsa za ta dawamar da shi.
Sai yake cewa wan nabzu ay at-tarhu lish-shay'i wa ilqa'u bihi ma'a tahqiri wa taqsir wa tasghir min sha'nihi. An-nabzu shine layumbazanna. Wannan lafazin na annabzu, asalin lafazin nabzu ne, to amma tunda ya zo da lam alqasmi, sannan kuma ya zo da ya'ul mudari, asalin kalmar zaka cire da lamun da ya'un annabzu, nunun kuma nunu taukidi ne, shi ma baya cikin kalmar annabzu. Annabzu mala ya ce at-tarhu shine jifa da shay'in, wal ilqa'u shi ma jifa ne, bihi ma'a tahqiri, wato tare da wulaƙanta shi, tare da maida shi ba komai ba ne ba, wa tasgiri min sha'anihi, tare da kankantar da wato sha'anin wannan abin da aka jefar. To shi mutum din wanda ya aikata wancan siffofin, Allah ta'ala ce layun bazanna fil hutama. Malai ke ce wal hutamatu min al hatami, wato daga al hatamu ne. Al hatamu wa huwa kasru shay bi shidda wa quwwa. Al hatamu shine kare abu da ƙarfi, da ƙarfin bala'i, shine al hatamu da larabci. Wa yuqalu, ana cewa rajulun hatamahu, wato mutum idan ya karya wani abu zai ce hatamahu, ya karya shi, idza kana shadidan fi tahtimihi, wato in ya kasance lokacin da ya karya shi da ƙarfi ya karya shi, kamar a samu itace mai ƙarfi sai ka sa gwiwa sai ka karya shi da ƙarfi, wannan shine alhatmu. To haka wutar take wa ƙasusuwan wanda aka jefa a cikinsu. Malai ke cewa abin da ake nufi da bil hutama a nan annaru shadidul ishti'al, wato wuta ce mai tsananin huruwa, allati la tabqa ala shay'in illa wa aharaqathu, ba ta barin komai da ya shiga cikinta face sai ta kona shi gaba ɗaya. Subhanallah. Sai Allah ta'ala saboda girman sha'anin wannan wutar sai ce wa ma adaraka mal hutama. To kai kuma mai karatu ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ko mai sauraro, wa ya sanar da kai wace ce al-hutama? Cewa wa ma adaraka mal hutama ana nufin wato wannan yare ne larabci, kana so a sanar da kai ko kuma kai baka sani ba, bari a gaya maka. To shine ake nufin da wa ma adaraka. Kaga kamar tambaya ce, wa ma adaraka, wa ya sanar da kai ma mecece al-hutama? Ta kamar sigar tambaya ce, amma ana nufin kuma baka sani ba, kuma za a sanar da kai. Sai Allah ta'ala ya sanar da mu wace ce al-hutama, sai ce narullahi al-muqada, wato wutar Allah ce al-muqada. Muqada shine wato hura abu, kamar lokacin da muka karanta wal adiyati ko dabhan fal muriyati khadahan. Al-qadhu shine a nan din dai muqad, shine kuma a cikin suratul Baqara masaluhum kamasalil ladzi istawqada naran, hura wuta shine al-wuqud. A cikin wannan surar ma ko an ambaci wannan kalmar, suratul Buruj ko ashabul ukhdud ko annar zatil waqud. To ka gani narullahi al-muqada, Allah ta'ala ce allati tattali'u ala al-afida, wannan wanda take leke har zuwa ga zukata. Tattali'u shine al-ittila'u, ka leka ka hango wani abu, shine al-ittila'u. Fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim, sai leka ya ga abokinsa a duniya, sai gan shi a tsakiyar wutar jahannama, shine fattala'a. Yasa ake kiran littattafan larabci mutala'a, wato saboda me? Su ba karatu ba ne da za ka yi ka haddace, kuma ba karatu ba ne na hukunci, a'a za ka ɗan leƙa saboda ka samu fa'idodi. Yasa ake kiransu mutali'a, leƙa su ake. Amma alƙur'ani karanta shi ake, shi yasa aka kira shi da me? Alƙur'ani, ma'ana maqru'un kenan, abun karantawa. To tattali'u tana leƙawa alal afidati har zuwa wato zukata.
Wannan ala bi ma'ana hafi, ay tattali'u fil af'ida, tana leƙe cikin zukata. Wasu malamai suka ce abin da yasa aka kawo maganar zuciya a nan, saboda ita zuciya ita ta kai sahibinta cikin wannan wutar, shi yasa wutar ba za ta ƙyale gangar kaɗai ba, sai ta ci har da zuciyar. Wasu kuma suke cewa ita zuciya saboda ita ce matattarar sharri, a nan ne ake tattara duk bala'i da masifa da suke kai mutum cikin wutar jahannam, a cikin zuciyar. Wasu malamai suka ce shine dalilin da yasa aka ce al'afida a nan. Sannan kuma idan muka kalla, galibi da aka ce al'afida, wato ana nufin zuciya. To amma al'aslu af'ida ba zuciya ba ne ba. Af'ida kamar a ce ko dai rai gaba ɗaya, alfu'at, kamar Allah ta'ala yake cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Kaga fu'ad aka kira, wato ran mutum shine fu'ad, amma zuciya ana kiranta alqalbu. Wani lokacin kuma Qur'ani yana kiranta as-sadr. To a nan kuma malaman tafsir suka ce nan din ma dai ana nufin ita zuciyar, domin ita ce da tunanin komai da komai, ita take sarrafa komai. Amma al'afida wato ana nufin ran, abin da wato raina ina ji kaza, jin da kake ɗin nan ba da kunne ba, to wannan jin da kake, to fu'ad ɗinka ne yake ji. Wasu ma suna kiranta kurwa, shine fu'ad. To jam'insa kuma shine af'ida. Allah ta'ala ce innaha alaihim mu'sada, su kam a innaha lalle ita wutar, alaihim akansu, mu'sada, wato abar kullewa ce, an kulle ta, wato kamar an saka su a cikinta sannan sai aka kulle, ba inda iska za ta shiga, ba inda iska za ta fita, saboda kada azabar wutan ya ragu, sannan kuma kada iskar waje ta shigo ta ɗan dusasa ta koda kaɗan ne. To shi yasa sai aka ce innaha alaihim mu'sada, ita lalle wannan wutar hutama ɗin akan wa'annan wanda aka sa su a ciki mu'sada, wato abar kullewa ce. Malam a ƙarƙashin wannan aya yake cewa summa wasafa subhanahu wa ta'ala hadhihi an-nar bi sifati thalitha fa qala innaha alaihim mu'sada, ay inna hadhihi an-nar min sifatiha, ce lalle wannan wutar daga siffofinta kuma annaha mutbiqatun mughliqatun, wato tana ɗamfare da su ko da yaushe, sannan kuma tana kulle alaihim akan su, bi haythu la yastati'una al-khuruja minha, ta inda su ba za su iya fitowa daga cikinta ba. Fa qawluhu musada ismu maf'ul. Okay, wannan nahwu ne, ba ruwan mu da shi. Allah ta'ala ce fi amadin mumaddada, wato fi amadin mumaddada, wannan ma sifa ce ta ita wannan wutar, wato suna cikinta, a cikinta akwai umud, akwai amad, amad kamar ginshiki, wato na ƙarfe. Malamai suke cewa wannan ƙarafan da aka kafa su ma na wuta ne, to su ne 'yan wuta suke kamawa suna bin su kamar yadda mai hawa pole zai hau. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha, sai su kama ta suna neman su fito, sai sun zo gaba, sai Maliku ya sa mala'ikun tsaron bakin wuta su dake su da guduma, sai su dawo, sai su koma inda suke. Suna komawa kuma ba za su iya haƙuri da zama a wancan ƙarƙashin wutar ba, sai su kama wannan amud ɗin, ginshiƙin kamar fila, su yi ta hawa, su yi ta hawa, su yi ta hawa, ga zurfin masifa, sai su yi wajen shekara 100 suna riƙe da shi, suna hawa, suna hawa, suna yin sama. Amma suna zuwa sekon ɗaya mala'ika zai buga musu guduma su sake dawowa. Haka za su yi ta yi a rayuwarsu, sai sun gaji da wannan. Idan suka gaji sai su yi wata ƙwarya-ƙwaryar zanga-zanga, Sai su tattaro gaba ɗaya 'yan wutan, sai su kamo su zo bakin abin nan gaba, sai su kira Maliku, sai ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk. Sai su kira shi da babbar murya, tunda Allah ta'ala ce wa nada fanadau ya Maliku. Duk abin da aka ce fanadau, to kira ne da babbar murya. Shi yasa kiran sallah ake cewa fa iza nudiya lis salati, fa iza nadaitum ila salati, saboda kira ne wanda ake da ƙarfi. To shi yasa sai suka kira Maliku, wa nadau ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk, ka gaya wa Ubangijinka muna roƙonsa dan Allah ya kashe mu, ya hukunta mutuwa a kanmu, mun gaji. Kafin Maliku ya magana sai Allah ta'ala ya yi magana, ya ce kala, Allah ya ce innakum makithun, lalle ku masu dawwama ne a cikinta, ba wani fitar da ku da za a yi, ba labarin fitarwa, shi ke da an riga an dawwamar da ku a cikinta. Wannan shine fi amadin mumaddada, wato a cikin wannan wutar akwai amad, ginshiki mumaddad wanda yake a miƙe daga can ƙarƙashin wutar har zuwa bakin wutar, a miƙe ke ɗodar suna biyo shi, shine mumaddada, daga mamdud ne, daga madda ne. A karatun tajawidi madda, ai madda shine italatu saut, jan sauti ko kace ya kaga kaja, shi yasa ake kiranta madda. To mumaddada yasa ba a son wato wurin cewa sami Allahu liman hamiddahu, kuskure ne babba. Haka yawancin mutane suna cewa sami Allahu liman hamiddahu. To duk lokacin da kace sami Allahu, Allah ya ji, liman ga wanda wato hamiddahu ya ƙare shi, kai ka isa ka ƙara wa Allah wani abu? Amma ka ce hamidahu, gode masa, daga alhamdulillah. Amma almad bai ba, fi amadin mumaddada. Wannan ita ce ƙarshen wannan sura mai albarka. Kai tsaye za mu shiga cikin sura ta gaba, ita ce suratul Fil. Na wannan karanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Na'am. Suratul Fil ana kiranta kuma da suratu Alam Tara, kuma an bace ta da alfil saboda ambaton alfili, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Wannan sura ita ma madaniya ce qaulan wahidan, wanda wannan sura tana karantar da mu, tana nuna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah zai taimaka masa kamar yadda Allah ta'ala ya taimaka wa Qurayshawa kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lokacin da Allah ya taimaka wa Qurayshawa ranar da aka haifi Annabin sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ashabul fili suka zo za su rusa Ka'aba. Wannan mutanen Kiristoci ne, Kiristoci ne da ƙasar Yaman, wanda mun karanta kissarsu lokacin da muka karanta suratul Buruj ko ashabul ukhdud. Allah ta'ala ce qutila ashabul ukhdud annar zatil waqud idh hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Sun daɗe suna ta'annati akan musulmai, akan mu'minai. To su ne har yanzu kuma su din ne kuma a nan. A can an ambace su ashabul ukhdud saboda sun gina rami ne, sai aka ambace su da aikin da suka yi. Nan ma kuma Wato saboda sun taho da katuwar giwa yasa aka kira su da mai Ashabul Fil. Wato wani sarki ne a ƙasar Yaman, ƙasar Balkisu kenan, ita ce ƙasar Yaman. Ƙasar Yaman tana kudu maso yamma da Makka, kuma tana iyaka da Habasha, amma ruwa ya raba su kaɗan. A wannan wurin wannan ƙasar take. Wannan ƙasar annabawa sun ziyarce ta, ƙasa ce babba. To an yi wani sarki a nan, sai gina wani ƙaton coci. Da ya gina wannan ƙaton coci, to a duniya yana son kowa da kowa a duniya ya rinka zuwa wannan cocin. To sai ji labari kuma ai akwai Ka'aba, Larabawa sun tattaru a gefen Ka'aba suna ta mata ɗawafi, sun ajiye abin bautansu a Ka'aba. Ya ce to shi kenan, zai je rusa Ka'aba, ya lalata wurin gaba ɗaya, ya yaƙi mutanen wurin, saboda duk wanda ya tashi bauta ba zai je mai Ka'aba ya yi tawafi ba, zai zo ina? Yaman, a wurin wannan katon cocin da ya gina. Wannan shine asalin wannan mutanen. Shine Allah ta'ala a nan ya kawo mana kissar su: alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara, shin baka sani ba? Anan mun sha faɗa, lafazin tara wato yana nufin ilimi, ba wai gani ba ne ba. Domin lokacin da suka zo, annabi a wannan rana aka haife shi, bai gani ba. Mu da ake karanta mana Alkur'ani ba mu gani ba, saboda kaga ba za a ce mana ba, ba ku gani ba ku. To shi yasa ake nufin wannan wato tara ɗin nan bi ma'ana alam ta'lam, shin baka sani ba, ya fi dacewa. Kaifa, yaya ko kaka, fa'ala rabbuka, ubangijin kai aikata, bi ashabil fil, da mutanen giwa ko ma'abota giwa, wanda suka ɗauko giwa daga can da sarkinsu da tawaga da rundunoni, za su zo su rusa Ka'aba, su karkashe Larabawa da Ƙureshawa gaba ɗaya. Ƙarƙashin wannan aya, malai ya mana bayani a nan, yake cewa wa min ahammi maqasidiha tadhkir ahli Makka bi fadlillahi ta'ala. Wato yana ɗaya daga cikin muhimman da suka da wannan surar ta kunsa, tunatarwa ga mutan Makka daga falalar da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu, haisu mana kaidu a'da'i anhu, lokacin da Allah ta'ala ya hana kaidin magabtansu ya auka musu, wa an baitihil haram, game da kuma ɗakinsa mai alfarma, wa bayani anna hadha albayt, da kuma bayani akan wannan ɗaki, lahu makanatuhu samiya inda, wato wannan ɗaki ne yana da wani matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna man aradahu bisu'in, duk wanda yayi nufaci Ka'aba da wani mummunan abu, qasamahu Allah, Allah ta'ala zai taɗe shi ne. Sannan kuma sura wa tafsirin Nabi sallallahu alaihi wa sallam bi annahu subhanahu wa ta'ala kafil bi ri'ayatihi. Wato shi Allah ta'ala wato kamar albishir ne ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah mai kare shi ne, shi ne zai kare shi, wa nasrihi, kuma shi ne wanda zai taimaka masa, ala a'da'ihi, a bisa magabtansa, kama nasara ahlu Makka ala Abrahata, kamar yadda ya taimakawa wato mutanen Makka a wannan lokacin ba tare da annabi gare su ba, daga sharrin wannan sarki na Abraha wajen shuhu da rundunarsa. Sannan kuma malai cewa tasbitul mu'minina alal haqq, da tabbatar da mu'minai akan gaskiya, likai yazdadu imanan, saboda su ƙara imani, wa bayani anna Allah subhanahu wa ta'ala galibun ala amrihi. Kuma surar tana bayani akan Allah subhanahu wa ta'ala shi mai rinjaye ne akan duk al'amarinsa. Sai malai ke cewa abu na uku, wa qissatu ashabil fil min al-qisas al-mashhura inda al-arab. Lalle wannan kissa ta ashabul fil, malai yake cewa kissa ce mashhura, sananniya a wurin Larabawa.
Anna Abrahata al-Ashram al-Habashi amiru Yaman, wato shi wannan sarkin kenan, sarkin Yaman kenan, wato min kibalin Najashi maliku Habasha, wannan kafin a yi sarki Najashi ne kenan. Sai ke cewa bana kanisatan bi San'a, ya gina katuwar coci a garin San'a. San'a shine babban birnin Yaman, kamar Najeriya ce Abuja. Mala yake cewa lam yara mithluha fi zamaniha, ba taɓa ganin kwatankwacin irin wannan ba. Wa arada an yusarrifa an-nasu min al-hajj ila baitillahi haram, wato so yake juyar da mutane ga zuwa aikin hajji nan ga ɗaki mai alfarma, ila hajji ilaiha, su rinka zuwa can suna yi. Thumma jama'a jayshan aziman, sannan sai ya tara katuwar runduna, khadama bihi li hadamil Ka'aba, wato sai suka tafi dan su rusa Ka'aba. Fa ahlaka Allahu ta'ala wa ahlaka man ma'ahu min rijalin wa afyalin, sai Allah ta'ala ya halakar da shi da mutanen da ke tare da shi, wa afyalin jam'in fil kenan, da giwaye da suke tare da su. A nan an kira su ashabul fil, wato ma'abota giwa guda ɗaya. A lokacin suna hawan giwaye ne, domin ka kalli kamar yaƙin Mu'ta, kaga lokacin da aka wannan yaƙi na Mu'ta, wato su ma suna da ƙatuwar giwa. Da wannan zamanin suna tarbiyyantar da giwa kamar yadda ake tarbiyyantar da doki, don a hauta ɗora mata kaya, sannan kuma tana da tsawo sosai. Wanda suke za su hau giwa ko dai a ba su mashi ko kuma a ba su kibau, don wanda ke saman giwa ba a ba shi takobi saboda ya yi tsawo da yawa. Wanda ke kan dawaki da ƙasa su da ake ba su takubba, amma wanda ke saman giwa ana ba su masu da kibiyoyi saboda su rinka aikawa daga nesa. Sannan kuma ita giwa kafin ka sare ta faɗi, to fa ta yi ɓarna da yawa. To shi yasa yawanci suke amfani da giwa. To amma tare da haka akwai giwaye da yawa, amma da yake akwai katuwa, to shi yasa sai aka nasabta su da me, wato ita wannan giwa ɗin. A wani ƙauli ba ake cewa lokacin da suka je rusawa, a lokacin wato kakan Annabi sallallahu alaihi wa sallam Abdul Muttalib ko, aka je aka gaya masa, aka ce gafa mutane sun zo za su rusa ɗakin Ka'aba. Ya ce ɗakin Ka'aba, ɗakin Allah za su rusa? Ya ce dukanku gaba ɗaya ka je ka ce ina umarta kowa, duka Laraba, duk Ƙuraishawa, kowa ya koma gidansa, mai ɗakin zai kare kayansa. Wannan dattijo yana da imanin haka, ya san Allah ta'ala ba zai bari a rusa ɗakinsa ba, saboda ya ga abubuwa sun wuce ba rusa wannan ɗakin ba, an yi yaƙoƙi, an yi suyul, ruwa ya cinye ƙasar Makka, amma duk da haka me, Ka'aba tana nan. Sai dai me, an rusa ta, amma wani lokacin musulmai suke rusa, amma saboda menene? Ko dai sarauta, wani zai rusa saboda ya canza ginin da makamancin wannan. Amma rusawa na ta'addanci, to Allah ta'ala yana karewa. Amma in za a rusa a canza ginin a ƙara masa fasali mai kyau, to wannan Allah ta'ala yana barin mutane suna yi. Sarakuna da dama sun yi wannan aikin. To
Ba tabbas.
Eh mana. To wannan haka ya faru, wannan mutane suka zo za su rusa wannan ɗakin. To ashe mai ɗakin yana nan yana jin su, yana kallon su, tare da duk abin da suka kulla na kaidinsu da haɗa runduna da suka yi, za su zo su yaƙi wannan ɗakin, kuma duk wanda ya fito za su gama da shi. To kaga shi wancan dattijon kamar an masa ilhama cewa ya umarci mutanensa gaba ɗaya kowa ya koma shiga mai gida, kamar yadda tururuwa lokacin da ta ga Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam take cewa me? Ya ayyatuhan namlu udkhulu masakinakum La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Haka ta kira, Allah ta'ala mata ilhama ta musu gargaɗi don kada a samu matsala. Wannan sai an buɗe wannan ƙofar, iska ta dinga shigowa. To kaga dattijo mai albarka sai ya ce kowa shiga gidansa, a bar su da Allah wanda yake da shi ne mai wannan ɗakin. To wannan mutanen kaga banda wancan ta'annacin da suka yi, da suka gina rami suka yi ta ƙona musulmai muminai. To nan ma kuma tare da su fa Qurayshawan sun fi alaƙa da su, domin wannan sarkin wato a lokacin sun fara yadda abin da ya shafi kiristancin ma sun koma wato bautar gumaka, kamar yadda kiristocin yanzu kowa yana da ɗan gunkinsa a gida, a shago ma kowa yana da ɗan gunkinsa, su ɗan rataye ɗan gunki shi ba, in aka zo cin abinci sai an ɗan nuna shi sannan a ci, an roƙe shi tabarruki. To duka sun lalace irin wannan ne su ma. To kaga kuma Qurayshawa su ma a lokacin bautar gumaka suke. To amma gilli da hassada game da wannan ɗakin sai ya ɗauke su kace za su zo su rusa shi don kowa ya huta. To sai Allah ta'ala ci gaba da bamu labari, sai yake cewa alam yaj'al kaidahum fi tadlil, shin Allah ta'ala bai mai da kaidin su ba fi tadlilin, cikin bata? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil ay kad ja'ala. Amma babu amsa anan. Ga kuma tambaya, a hamzatul istifham ne, lam yaj'al kaidahum, shin Allah bai mai da kaidin su ba fi tadlilin, a cikin bata ba? Wannan kai mai karatu kai ne zaka ce ya maida. Duk inda ga yawanci akwai irin wannan alam na sharah laka sadarak, ay sharahna, ko ku sharahta ya rab. Irin wannan duk in ka gansu dama amsar tana na a zuciyarka kai ma. Allah ta'ala ya lalle tabbas ya maida wato makirci su cikin bata. Wato da suka taho sai suka fara ganin abubuwan da suke gani da kansu. Wani ƙauli guguwa suka fara gani, wani ƙauli kuma duhu suka fara gani, kafin a turo musu mai sojoji daga sama. Sai Allah ta'ala ce wa arsala alaihim ghayran ababil, sai muka aiko musu da tsuntsaye ababil, jama'a jama'a, wato tsuntsaye daga sama masu yawa. A nan malamai suke cewa wato lafazin tsairan ya zo da nakira, wato saboda ya ɗauki ya zanto wato kowane irin abu mai tashi, inda jinsi ne wanda yake kwai ya tashi ya fiffike, to ana kiransa at-tayr. Domin shi ma tsuntsun da ake kiransa at-tayr ba wai asalin sunansa bane ba, saboda menene? At-tatayur, tashi, shine asalin sunan at-tatayur. Yasa ko da jirgin sama tunda yana tashi, ya ake kiransa? Inda yake tashi shi ma nan ma matar, shi kuma ta'ir, da shi da tsuntsu duk sunayensu ɗaya. To malamai suke cewa anan an tura musu wasu irin tsuntsaye ne, Allah ta'ala shi kaɗai san wani irin tsuntsaye ne, babu yadda za a aikace tsuntsu kaza ne anan, inda ya zo da na kira. Sannan kuma tsuntsayen masu yawa, ababil masu yawa. Sai Allah ta'ala ya ce tarmihim bi hijaratin min sijjil, suka yi ta jifansu da tsakonkwani min sijjilin, daga cikin sijjil, wato wutar jahannama, wani ɓangare ne shi ma na wutar jahannama. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. A wancan sijjin ko sijil kenan, wannan kuma sijjin wato wani yanki ne na wutar jahannama. Tarmihim bi hijaratin min sijjil, wasu malamai suke cewa min sijjil ay na wuta, bi ma'ana duwatsun suna tafiya, wato wuta na kyastawa a jikinsu, kamar yadda kaga tauraro zai faɗo ɗin nan, to haka suke tafiya. Malamai suke cewa a nan ne aka Fara ganin wannan ciwon nan na fata. A da ba a taɓa ganin wannan ciwon ba, sai da aka wa mutanen nan irin wannan abun, fata su gaba ɗaya ta yi baƙi, ta ƙone ƙurmus. To daga wannan lokacin, burbushin wannan nau'in na azaban, daga nan aka samu wannan nau'i na ciwon fata ɗin nan, ko ciwo na fata wanda ake kira, menene ma ake kiransa ma? Na manta sunan nasa. Ya salam. Eh, kamar ƙazuwan ne shi ma, amma shi za ga fata tana salubewa ne. Fata tana, Laraba suna kiransa juduri, na tuna sunan, aljuduri. Haka Laraba suke kiran wannan ciwon. To wannan ciwon a da kafin wannan ba taɓa samun shi ba, amma daga baya kuma da aka yi wannan, sai Allah ta'ala yake jarraba mutane da irin wannan ciwon. Ba nan kaga Allah ta'ala sai turo tsuntsaye, su ga su da me, ga su da runduna da giwaye. Giwayen ma akwai katuwa a cikinsu, amma Allah ta'ala tunda ya tashi raina musu wato ƙarfinsu, sai turo musu da tsuntsaye. Tsuntsu fa, ina tsuntsu yake da ƙarfi? Kai tsuntsu daga sama ko da shi da dutsen zai faɗo, ai za ka tare shi da hannu, ka taɓe ka yanka kayanka. Amma ko menene, su ne suke sako duwatsu daga sama. Wasu malamai suka ce tunda an ce tsuntsaye, to babu shakka tunda ba ambaci kowane tsuntsu ba ne ba, wato ana nufin tsuntsaye manya ne, domin akwai tsuntsu mai ɗaukan mutum, akwai tsuntsu mai ɗaukan mutum ya sama da shi kuwa. To irin wannan tsuntsayen wasu malamai suka ce irinsu ne aka turo. To ala ayi halin, ko ba ƙaramin tsuntsu ne, tun da dai abin da yake sakowa ɗin daga cikin wutar jahannama ne, wani nau'i ne na cikin wutar jahannama, to ya ishi mutum bala'i. Ramadan special kenan. Ai dan kada mu manta da su, ko da yaushe mu rinka tuna yan leba. Tarmihim bi hijaratin min sijjil, sai Allah ta'ala ce faja'alahum ka asfin ma'kul. Sai Allah ta'ala ya maida su, su suwaye? Ashabul fil din gaba ɗaya da giwayen nasu. Ka asf ma'kul, kamar karmami da aka cinye, kamar ganye busasshe da aka cinye. Asf wato duk bayan an yi girbi, wannan burbushin ganye-ganye, in ma na hatsi ne, in ma na masara ko gero ko dawa, to bayan kuma shanu ko awaki sun bi sun tattake sun cinye, za ga guntattaken kara kenan ko, da burbushin abinda suke taunawa yana zuba. To sai aka mai da mutanen nan kamar haka. Wasu kuma suka ce a ka asfin makul, kamar gonar da aka girbe ta, sai kawai dabbobi suka so suka tattake ta, ba su ci komai ba amma sun tattaka ta gaba ɗaya. Wasu kuma suka ce a an maida su kamar wato gona da amfaninta sai aka kunna mata wuta sai ta ƙone. To kaga wannan zai fi kama da abin da yake faruwa da su, saboda menene? Tsakon kwanin nan na wutar jahannama ne, kuma wuta ne a tattare da su, kuma wutar ƙona su ta yi. Tunda ta ƙona su kuwa kamar gonar da aka ƙona, kamar menene? Ashabul jannati ko eh aka samu la yasrimunnaha musbihin. Faja'alahum ka asfin maqul, sai muka maida su kamar wato karbami da aka kona ko aka cinye aka kona. Na'am, za mu shiga cikin sura ta gaba insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Na'am. Suratul Quraish. Wannan sura an bace ta da Suratul Quraish ko Suratul Ilafi ko Suratu Shita. Duka wannan sunayenta ne. Kamar a ruwaya ta Warshu Suratul Shita'i ne. Amma nan Suratul Quraish. Saboda ambaton Quraish a ciki. Quraish kuma kabilar Larabawa ce sananniya, babbar kabila ta Larabawa. Sai aka ce surar wannan kabilar ne, tunda ambaton kabilar ya zo. A nan Allah ta'ala sai fara da cewa li'ilafi Quraish, saboda haɗuwar Quraishawa, wato haɗa kasuwanci da suke yi tsakanin wato bazara da lokacin sanyi, daidaita shi da suke yi, wato su daidaita yanayin tafiyar da za su yi a cikin sanyi tare da kayan sanyi da komai na wannan lokacin, sannan kuma su daidaita tafiya da suke yi da wato lokacin zafi. Wannan shi ne ilaf. Wani lokacin kuma ana fassara shi akan me? Sabo, saboda sabo da Ƙuraishawa suke yi. Amma kuma idan muka ɗauko asalin lafazin kalmar ilaf, al'alaf ko huwa allazi allafa baina qulubihim walau anfaqta ma fil ardi ma allafta walakin Allah allafa bainahum. To kaga wannan allafa din to shine ana. To kaga a can Allah ta'ala ce hada, shi da ya hada zukatansu, ba wai shi ya sanya sabo a zukatansu. Amma kuma wannan fassarar ta sabo gaskiya yawanci kowa fi saninta, amma asalin kalmar gaskiya ba sabo ba ne ba. Wato dai ana gani tunda kowace shekara haka suke, eh sun saba. To amma yadda suke hada tsakanin tafiyoyin guda biyu suke gudanar da shi, kuma kowanne sun iya, kuma kowanne bai gagara su, kuma kowanne ba sa shan wahala. Su tafi cikin sanyi su tafi Sham, su tafi cikin zafi su tafi Yaman. Haka suke wannan tafiyoyi. Domin tafiya ce ba wai ta kaje rana ɗaya ka dawo, a'a, za ka tafi watakila kuna kan hanya wata 3, ku je can ku yi kasuwanci watakila wata guda, sannan kuma daga can ku sake ɗauko kaya ku dawo Makka su ma wata 3, watakila a ci wata 7 ko 6 ko makamancin haka ma. Ta kusan shekara guda a kasuwanci guda ɗaya. To kaga kuwa dole sai an haɗa tafiyar ta haɗu kenan. To shi yasa Allah ta'ala ce li ilafi Quraish, saboda haɗa tawagar da suke na tafiya ko ku sabonsu su Quraishawan. Allah ta'ala ce ilafihim, wato wannan haɗa rundunar da suke yi, rihlatash shita'i was saifi. Rihla ɗin tafiyar, asalin tafiyar shine rihla. Yanzu ko da aikin hajji za ka an ce ma rihlatu hajji ko rihlatu umara, haka ake kiran shi, wato tafiya zuwa wuri kaza shine rihla. To ila fihim rihlatash shita'i was saifi, wato ko dai a ce sabon su da suke yi na tafiya zuwa wannan ƙasashen lokacin ashita, lokacin sanyi, was saif a lokacin wato bazara, lokacin zafi. A nan ne mai karatu ya ce rihlata shita'i was saif da sin, to ya bata lamari, ya ce mi da takobi, domin as-saif bisin shine takobi, as-saif bis-sad shine mi lokacin bazara, wannan lokacin da muke ciki kenan, dab da zuwan abin nan damana, zafi ya kai zafi. To wa'annan mutanen kaga sai aka kawo al'amura guda biyu, shi ta tsananin sanyi kuma duk da haka suke tafiya, sannan kuma lokacin tsananin zafi sannan kuma suke tafiya. To kaga Lalle ba ƙaramin aiki suke a wannan lokacin ba. To amma kuma wata tunatarwa ce fa ake so a yi musu, sannan kuma a tunatar da musulmai akan wato Ubangiji subhanahu wata'ala, domin ƙarshe da inda maganar take gaba ɗaya, dukansu wa'annan suna ɗamfare ne da me? Falyabudu rabb hadhal bait. To yana gani saboda lokaci ya riga yayi, idan muka ce za mu wuce mun ɗaukan mu ba zai ɗauka ba, da haka za mu dakata a nan. Gobe insha Allahu za mu faro daga farko, mai ba surar filla filla, mu karanto duk abin da malamai suka faɗa game da tafsirin wannan sura ɗin, domin akwai tafsiri mai yawa a ƙarƙashin ayoyinta. Za mu dakata a nan saboda lokaci ya kure. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.